Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, Sabon Salo, karatu na 122, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya, mun tsaya inda Ahmad yake yin murmushi. Eh tabbas, da a ce zai bari Nusin ta fita, adadin maganin da suke samu ma zai iya yin ƙasa da 300. Wataƙila ma idan da za ka tace za ka ga ba lallai ya samu magani guda 100 masu ƙara ƙarfin tsoka ba. A tsawon wannan lokaci, Ahmad ya samu dama ya ƙara ƙarfin tsokarsa da kaso 29 cikin 100. Ita kuma Nusi wadda ta zo a bayan bayansa, ita kuma ta samu ta ƙara ƙarfin tsokarta da kaso 3 cikin 100. Dukkaninsu sun kai ƙarfin fatarsu kaso 100 bisa 100. Duk da yake cewa 99 suke yi Ahmad yake gani, to amma system ɗin kaso 100 yake gaya masa. Daga zarar Ahmad ya kai kaso 100 a ƙara ƙarfin tsokarsa, daga nan system ɗin zai fara ba shi dama ya fara samun masa da maganinnika waɗanda suke su kuma magani ne wanda za su ƙara ƙarfin ƙashinsa. Daga nan kuma idan nan ma ya kai 100, system ɗin zai ba shi dama ya fara ƙara ƙarfin jininsa. Kowanne Ahmad ya fuskanci akwai amfanin da yake yi. Babban amfanin ƙara ƙarfin tsokarsa shi ne dukkanin wasu manya-manyan tsokoki na jikinsa, kama daga kan zuciya, hanta, saifa, hanji, wanda a da za a iya kai masa hari ya shiga ta cikin fatarsa ya cutar da su, da ita kanta tsokar da take ƙarƙashin fatar tasa wadda yake motsi da ita, za su yi ƙarfi. Yanzu ko da naushi aka kawo masa wanda bai cutar da fatarsa ba, in ma ya shiga jikin nasa ba zai iya cutar da shi ba. Kai, Ahmad yana ji a jikinsa yanzu ko da duwatsu za a ɗauka a dinga maka masa, a ɗauko wani tsauni na dutse a ɗaga shi sararin samaniya a buga masa shi. Duk da haka Ahmad yana ji ko gezau cikin jikinsa ba lallai ya cutu ba, saɓanin a da da za a iya murƙushe shi a baje shi a ƙasa ko da fatarsa ba ta samu rauni ba. Wannan shi ne babban amfanin ƙarin ƙarfin tsoka. Kuma kowace rana Ahmad yana jin ƙarin ƙarfi na sama da lissafi a jikinsa. Nusi ita ma ta fara shigowa wannan sashi kuma ƙarfinta ƙaruwa yake yi, to amma yaya za su yi da adadin magani da suke nema? Tare za mu fita. Kin ga kenan idan kina neman deba mutum 50, yanzu ya dawo deba mutum 49 kike nema. Ina kyautata zaton ni ma na kai matakin deba kuma na cika sharaɗin da kike nema, za ki fita da su. Inji Ahmad yana magana cikin zaulaya yana murmushi. Nusi ta haɗe gira. Idan baka kai matakin deba ba, wane ne zai kai? To amma bata furta ba, a cikin ranta ta yi wannan magana. Kin san A'i? Ahmad ya tambayi Nusi. Nusi ta ɗan yi jim kafin dai ta gyaɗa kai, kusan babu wanda bai san A'i ba. A'i tana daga cikin gama garin mutane a gabaki ɗaya rundunar da yanzu suke ƙarƙashin Ahmad. Kusan babban abin da ya ja hankalin mutane akan A'i shine ita ce mace ta farko da ta fara gano amfanin wancan magani na kuzari, amfaninsa na buɗe tsarin ruhi, kuma har yanzu A'in da ita da Sahau su ne suke jagoranta dukkanin sabuwar runduna da ta dawo ƙarƙashin Ahmad, wadda a yanzu yawanta ita ma ya haura mutum 4,000, ya ma zo ya haura yawan rundunar da a da Ahmad ya zo da ita wannan gari na Tiriba. Kuma dukkanin wannan mutum 4,000 a tsawon wannan watanni an farkar da tsarin ruhinsu. Wasu ma sun farkar da izza mai yawan gaske, wasu ma sun farkar har da aljani. Amma kusan za ka sha wahala kafin ka samu wanda ya farkar da izza wadda ta kai 100 kuma ya farkar da aljani a lokaci ɗaya. A'i tana daga ciki. Ba wannan ba kaɗai, sinadarin da aljanin A'i yake amfani da shi wani irin baƙin ruwa ne wanda yake da tsananin zafi, kusan ya fi zafin kusan kowace wuta da Nusi ta taɓa arba da ita. Yana ƙone abu nan take sinadarin ruwa. Har yanzu dai A'i koyo take tana amfani da wannan ruwan, bata san cikakken amfaninsa ba. Amma dai tabbas ba gama garin sinadari ba ne da aljanu suka saba amfani da shi. Kuma tun sanda ta farkar da aljanin nata, ta farkar da shi da izza wadda ta iya bautar da aljanin, kuma duk a filin yaƙi a lokaci ɗaya. Iyayenta ba kowa ba ne, ba mata da wata ƙabila ta musamman, ire-iren mutanen nan ne Wanda ƙabilarsu ta narke a ruwa, sun rigaya kawai sun taso ne a matsayin gama garin mutane. Ai abu ne sananne, sai ikonka ya kai, sai ƙarfinka ya kai tukun sannan ma kake sa sunan ƙabilarka. In ba haka ba, sai dai kawai ka sa sunan mahaifinka kai shiru. In za ka iya ka ƙara da na kakanka. Amma mutanen da za ka ga sun ce sunansu wane wane Wilberforce, sunansu wane wane Nara, sunansu wane wane Kilzanki ko Shishiri, a mutane ne waɗanda suka san cewa sunan ƙabilar tasu ya fi komai ƙarfi. A'i ba ta da wannan. To amma kuma ta iya yin wani abu na bajinta wanda hatta masu sunan kaɗan ne suke iya yi. Wannan ya sa sunan A'i ya taso ya yo sama. To amma duk wannan ba shi ne ya sa Nusi ta mai da hankali a kan A'i ba. Babban abin da ya sa Nusin ta mai da hankali a kan A'i shi ne yanayin yadda labari yake zuwan mata. Ana ganin A'i tana zuwa wajen Yarima Ahmad kusan kullum. Babu wata ranar banza a dukkanin tsawon waɗannan wata 2 tun bayan lokacin da suka je suka naɗa waɗancan sarakuna, wanda ba a ga A'in ta zo wajen Ahmad ba, wani lokacin ta zo da sanyin safiya, wani lokacin da daddare. Musamman zuwan daren shi ne ya fi jan hankalin Nusi, ba ta san me yasa ba, amma kuma abin yana damunta. Sai dai a ƙarshe ta tabbatar da cewa fa babu wata alaƙa ta musamman a tsakanin A'in da Yarima Ahmad ɗin. Kuma ma daga ƙarshe kawai sai ta ma fara rasa me yake damunta, me yasa take wannan tunani. Na farko dai kuma akwai wani abu a tsakaninsu, ita me ya shafe ta, menene nata a ciki? Saboda haka dai ta tura zancen, ta kuma sa aka daina kawo mata wani bayani akan ziyarar da A'in take kawowa Yarima Ahmad ɗin. Ta shiga matakin deba, inji Ahmad ya katse wa Nusi tunaninta. Kasancewa dai ta gyaɗa kai to amma bata ce komai ba, ya kuma ga cewa ta shiga tunani. Kuma menene a cikin ranta bai dame shi ba. Nusi ya haɗa girarta, kafin da bayan ɗan lokaci ta saki gira ta kuma gyaɗa kai cikin fahimta. Ai ita ma haka aka yi. Daga lokacin da Ahmad ya haɗu da ita, lokacin izzarta shekara 30 ce. To amma a ɗan tsuki ƙasa ma da wata guda Ahmad ya ɗaga darajarta har sai da ta kai mataki na Sido Deba. A wajen Ahmad ɗin yin hakan ba matsala ba ne idan dai har ya sa ransa a kai, ya kuma haƙura da ƙara ƙarfin tasa izzar, to zai iya ƙara ƙarfin izzar gama garin mutum zuwa wannan matakin. Ahmad yana da wannan dama saboda dai irin yanayin ƙarfin fasaharsa. Saboda haka ina ganin yanzu za ki nemi deba mutum 48 kenan. Tunda ita ma ta kai matakin deba, kin ga mu biyu kenan. Daɗin daɗawa ƙarfin fatarta ya haura kaso 50 cikin 100. Nan da nan ita ma za ta kai mataki na kaso 100 na ƙarfin fata. Kuma bayan nan wataƙila adadin maganin da muke buƙata na ƙara ƙarfin tsoka dole zai zamanto cewa ya ƙaru. Kin ga kenan babu wata dama da muke da ita ta wasa ko kuma hutawa. Jin wannan batu sai Nusi ta ƙara haɗe gira. Shin hakan yake nufin kenan maganukan da suke tarawa na ƙarfin fata A'i yake bawa? Bayan ɗan lokaci dai ta gyaɗa kai. Tabbas Ahmad yana buƙatar mayaƙa, kuma ta fahimci haka. Kuma A'i ko shakka babu tana daga cikin mutanen da suka cika duk wasu sharaɗai. Na farko dai shi ne ya ɗago ta, ya ɗaga darajarta har ya farkar mata da tsarin ruhi har zuwa ƙarshe. Kusan babu wani wanda ta sani sai shi. A fannin izza ita bata san wata wahala ta nema ba, komai yi mata ake. Kamar kawai a jaririya ta taso har ta girma har ta zama deba, komai a baki ake bata. Saboda haka amana dai da imani na duk wani ma'aboci izza ya kamata a ce tana da shi a kan Yarima Ahmad. Idan dai har ba butulu ba ce, to bai kamata a ce har zuwa ƙarshen rayuwarta ta bijirewa garin Tiriba ba. Sai dai ita kanta Nusi tana ji a cikin ranta babu yadda za a A'in ta bijirewa Yarima Ahmad ko babu komai. Tun a can baya lokacin da A'in ba ta da izza, lokacin da mutane suka juya wa Yarima Ahmad ɗin baya, A lokacin da ake ganin ba zai taɓa yin nasara ba, A'in ta bugi ƙirji duk da kasancewarta mace. Ta fito filin daga duk kuwa da cewa Ahmad bai taɓa yin nasara ba, balantana ma a ce ya yi a baya an gani. Ta yadda da shi ta jagoranci mutum 500 suka yaƙi wancan arnan daji. Saboda haka a yanzu kuwa da kowa ya ga abin da Ahmad zai iya yi, banda kuma taimakonta da ya yi, a dama da bai taɓa taimakonta ba. Nusi ta san cewa babu yadda za a yi ta juya musu baya, saboda haka dai zaɓi ne mai kyau da Ahmad ya yi na ya sa ta zama ita ce mace ta biyu wacce za ta zamanto cewa ta shigo wannan layi nasu na masu samun ƙarfi na jiki. An gama, ranka ya daɗe. Za mu iya fita, ina ganin yau da yamma. Zan je na tattara deban da muke nema mutum 48. A ina za mu haɗu? Mu haɗu a bayan gari, in ji Ahmad. Nan da nan ya rubuta wajen da yake so su haɗu a takarda ya miƙa mata. Bayan nan sun ɗan ci gaba da tattaunawa akan yanayin al'amuran izzarsu kafin dai su rabu da juna. Ahmad ya ja dogon numfashi a tsawon waɗannan kwanaki da suke ta wucewa. A yayin da a wajen garin ake ta harkoki na kasuwanci, alƙali ya duƙufa wajen bunƙasa waɗancan kamfaninnika. Ai shi ma Ahmad ɗin ba wai zama ya yi ba haka kawai, a'a, ya ci gaba da ƙulle-ƙulle. A halin yanzu tuni zararrukan izzar da yake da su sun ƙaru, duk da yake cewa izzarsa ba ta yawa ba, kuma har yanzu idan da za ka kalli matakin izzarsa za ka tarar shekaru ne kawai 14,000 da ‘yan ɗaruruwa, wato dai kusan mataki na biyu kenan zuwa na uku na asalin deba. To amma kuma zaren izzar da Ahmad yake da shi a halin yanzu ya doshi 100, yana mataki na 99, banda kuma tsokarsa da yake ta ƙara wa ƙarfi wadda ita ma ta haura kaso 28 cikin 100. Bayan nan kuma a tsawon waɗannan kwanaki Ahmad ya duƙufa wajen tattara dukkanin wasu maganinnika na ƙarin ƙarfin izza wanda ya kamata a ce shi zai amfani da su, yana danƙa su a wajen A'i. Kuma ba ma bari yake ta tafi da maganin ba, a nan take zama ta haɗiye maganin. A sau da dama in ta zo tun bayan sallar magariba ta tanƙwashe ƙafa ta fara ƙara ƙarfin izzarta, sai da safe za ta fita. In ko ta zo da safe to ba za ta tafi ba sai dare. Abin da bai gaya wa Nusi ba shine tuni matakin izza A'i ya kai shekaru 19,999. Kawai buƙata take yi ta fasa wannan bango kafin ta shiga matakin lardin Deba. Eh tabbas Nusi ta riga ta shiga matakin lardin Deba kuma a halin yanzu tana shekaru 24,000 ne. To amma kuma A'i ta fi ta sauri. Ga dukkan alamu yanayin jikin A'i, yanayin yadda yake karɓar izza ya fi na Nusi ƙarfi. Sai dai kuma Ahmad baya so ya gaya mata hakan, saboda dai ko babu komai kowa a cikinsu yana da nasa ƙwarewa. Idan ka duba za ka ga fasahar da Nusi take da ita ta samar da wancan magani da wancan bishiya, wadda Ahmad yana da tabbas tana da alaƙa da yanayin aljaninta. Idan ka kalli ita A'i ba ta da wannan. E tabbas ita ma A'i tana da yanayin nata aljanin, to amma kuma in dai magana ake ta fuskantar runduna mai yawa, amfanin Nusi ya ninninka na A'i. Ko da yake dai ita ma A'in har yanzu ba a san iyakacin iyakarta ba. Wani abu da Ahmad bai bayyana wa Nusi ba shine da fari kafin ma ya kira A'i sai da yawa alƙali tayi. Yana ganin cewa idan dai har alƙalin yana so, to fa shine mutum mafi dacewa da ya kamata Ahmad ya ƙara masa ƙarfin izza ya kuma gyara masa fata. Ko babu komai alƙalin yana daga cikin mutane mafi kusanci da suka zauna da Ahmad. Amma kuma alƙalin godiya kawai ya nuna Ahmad tabbas ba shi ya fi buƙatar wannan abu ba. Kuma ma a ƙarshe alƙalin shi ne mutumin da ya ba Ahmad shawara cewa a kirawo A'i a sa ta a cikin wannan layi. Musamman bayan lokacin da Ahmad ya bayyana wa alƙalin cewa ta wannan hanya ya ɗaga darajar Nusi ta kawo matakin da take ciki. Saboda haka kai tsaye alƙalin ya dinga ba Ahmad shawara cewa A'i ita ya kamata a zo.
Saboda ko babu komai zai zamanto su su biyun za su dinga gasa da juna wajen ganin sun ƙara ƙarfin izzarsu, wane ya wuce wane. Ta haka za su ƙara ƙwazo, sannan kuma kowa a jiki za ta dinga ƙoƙarin faranta wa Ahmad da kuma garin Tiriba rai. Ta haka maimakon a ce a da za su iya aiki 100, za su iya aiki 100 a sati, a yanzu sai ga suna yin aiki 200 a sati. Bayan dai ɗan tunani Ahmad ya amince da wannan shawara, kuma asali abin da ma ya sa aka gayyato A'in kenan. To amma abu guda ɗaya da Ahmad ya fahimta shine dukkanin wannan bayani ba shi da amfani ya gaya Nusi, ba muhallinta ba ne. Ko ta sani ko bata sani ba bai shafe ta ba, abin da kawai take buƙata shine ta ci gaba da ƙara ƙarfin izzarta. A wannan rana Ahmad yana da aƙalla magani na ƙarin ƙarfin tsoka guda 50. Saboda haka kawai tanƙwashe ƙafa ya ci gaba da afa maganin yana kewaye izzarsa. Irin zafin dai da ya saba ji shi ne kuma ko kaɗan baya raguwa sai ma ƙaruwa. Sai dai Ahmad ya saba, tun da yake tun daga kaso 1 ya ɗauko a haka har zuwa kaso 28. Da yammaci Ahmad ya buɗe ido, a halin yanzu yana gab da faɗawa mataki na kaso 30 cikin 100. To amma ya riga ya san dole lokaci ya yi da ya kamata ya fita su haɗu da Sunusi domin dai su ƙarasa bayan gari a ƙoƙarinsu na ƙara girman garin Tiriba. A lokacin da Ahmad ya ƙarasa, tuni mutum 51 sun taru a wajen. Ahmad ya ɗan haɗe gira, kamata ya ce mutum 50 ne a wajen. Idan ya je sai su cika kenan su zama 51. Shin Nusi ta ƙara mutum ɗaya kenan a kai? To amma yana matsawa kusa sai ya fuskanci ba wani ba ne ba ƙarin mutum ɗayan illa alƙali. Ga dukkan alamu alƙali yana wajen kuma da shi aka haɗa wannan mutane. Ahmad ya fara ji a jikinsa cewa alƙalin nan baya gajiya, ko da a ce bai ba shi aiki ba sai ya sa hannu an yi da shi. Kai ka ce idan alƙalin bai motsa jikinsa ya yi wani abu ba hankalinsa baya kwanciya. Ahmad bai damu ba, iyakacin yawan aikin da alƙalin ya yi iyakacin amfaninsa, saboda haka ba shi da niyyar dakatar da alƙalin, musamman ganin cewa aikin baya cutar da shi. Kafin ma Ahmad ya ƙarasa, dukkanin waɗannan deban mutum 50 har da Nusi sun risina, risinawa mai cike da girmamawa. Dukkaninsu kusan idan ka ɗauke watanni kaɗan baya ba su kai matakin deba ba. Sun yi sun yi su shiga matakin deba amma sun kasa. Wasu ma sun fara tunkaro ƙarshen rayuwarsu. Saboda haka dai za ka iya cewa tuni sun ɗebe hasu. To amma Ahmad ya ba su dama, ya ba su magani guda ɗaya tamkar da dubu. Saboda haka dai suna jin imani da yadda a ransu duk lokacin da suka kalli Ahmad, musamman dama tun can a ƙarƙashinsa suke. Ko da bai ba su maganin ba dole haka za su ci gaba da biyayya har ƙarshen rayuwarsu. To amma kuma ya ba su, wannan ya sa suke ƙara ganin girmansa. Ahmad ya gyaɗa musu kai cikin amincewa kafin dai ya juyo ya kalli alƙalin. Alƙalin ya ƙaraso gefe ya masa magana. Abin da ya kawo alƙalin shi ne saƙo ya zo ba shi. Yana so ya sanar da shi cewa tuni mutanen da ya ce a tattara masa an tattara sama da mutane 80. Kuma alƙalin yana sa rai cikin sati guda mutanen ma da za su taho daga sauran garuruwan za su ƙaraso. A bisa ƙiyasinsa aƙalla za a samu mutane 500. Sai dai kuma a cewa alƙalin wasu daga cikin waɗannan mutane baƙi ne. Sai bayan da Ahmad ya ƙwaci waɗannan garuruwa tukun sannan suka zo. A cewarsu tun can dama 'yan asalin waɗannan garuruwa ne. Amma kuma lokacin da aka yi yaƙin ba sa nan kuma ba sa gida. Daga baya bayan da suka ji canje-canjen abubuwan da suka faru suka daddawo gida. Wasu suna so su zo su ga lafiyar iyalinsu da 'yan uwansu da suka bari. Wasu kuma dai kawai sun dawo ne domin dai su zo su ga yanayin da sashin nasu inda aka haife su yake ciki. Amma jin wannan goron gayyata dukkaninsu sun amsa. Ahmad ya ɗan yi shiru cikin tunani. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai, ba matsala dukkaninsu su zo. Na tabbata kana da hanyar da za ka yi musu tambayoyi ka gane wane ne na gaske, wane ne ba na gaske ba. A ƙarshe kai za ka tantance min su. Mutanen da ka zaɓa ka kawo su ma zan ƙare musu tambaya na gani.
A ciki ko da mutum 50 muka samu ya wadatar. Alƙalin ya gyaɗa kai kafin dai ya gaisuwa ya juya ya koma cikin garin. Shi ko Ahmad fuskantar su A'i tana daga bayan Nusi, Nusi ita ce akan gaba, sai kuma waɗannan Deba. Su kuma idan ka lissafa za a ga mutum 48 kenan, gabaki ɗayansu mutum 51. Na tabbatar Nusi ta bayyana muku aikin da za mu yi. Ta bayyana mana, ranka ya daɗe. Dukkaninsu suka amsa a tare. To shi kenan. Mu je zuwa. Ahmad ya tashi sama akan iska ya kuma tunkari cikin dajin, a yayin da dukkaninsu suka mara masa baya. Mu haɗu a karatu na gaba.